Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da sabon tsarin cire kuɗi ta na'urar ATM, inda za a caji masu amfani da katin ATM na banki ₦100 kan kowace ₦20,000 da suka cire. Cikin wata sanarwa da John Onoja, muƙaddashin darakta na sashen dokoki da tsarin harkokin kuɗi na CBN, ya sanya wa hannu, bankin ya bayyana cewa sabon tsarin zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2025 ɗin da muke ciki. CBN ya kuma bayyana cewa wannan mataki ne da zai taimaka wajen rage hauhawar kuɗin gudanarwa da ayyukan ATM da kuma inganta ayyukan na'urar ATM ɗin. Wannan sabon tsarin dai ya yi daidai da sashe na 107 na kundin CBN Guide to Charges by Banks, Other Financial and Non-Financial Institutions 2020. Sai dai idan kwastoma ya cire kuɗi a ATM da ke harabar banki, za a caje shi ₦100 kan kowace ₦20,000 da ya cire. CBN ya kuma umarci dukkan bankuna da cibiyoyin kuɗi da su tabbatar da sun aiwatar da wannan sabon tsarin kafin ranar da aka sanya. Kan wannan batun ne dai ya sa jaridar Inda Ranka ta zanta da wasu daga cikin al'ummar gari, musamman masu hulɗa da ATM ɗin akai-akai, wanda suka ce.
Gaskiya dai shi ɗan ƙasa a koda yaushe sauƙi yake so, ba gallaza ba. To wannan yana cikin gaskiya ni a ra'ayina. To me ɗan ƙasa zai amfana? Su suke amfana. Idan aka ƙara wannan wato charges, to a cikin aljihunsa zai tafi, don ba wani abu da ɗan ƙasa yake gani sai ƙarin wahala.
Eh to, a matsayin mu na 'yan ƙasa dai, muna na farko muna Allah wadai da wannan doka da Babban Bankin Najeriya take ƙoƙarin ƙaƙabawa shi a talaka. Saboda duba da yanayin yadda ƙasan take ciki, jama'a na cikin hali na matsi da damuwa, kuma a zo ya zamana cewa abin da suke fiddawa daga asusun ajiyarsu kuma an ƙara musu wani caji na musamman akan kimanin ₦10 da suke biya, ya zama ba a samar musu da mafita ba, an yi wato sa cikin wani sabon damuwa. Saboda haka muna Allah wadai da wannan abun, kuma muna sake kira ga gwamnati cewa ta sake duba wannan lamarin.
Comrade Salisu Gambari ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske kan batun.
Wannan ƙari da suka yi kusan suka ninka su huɗu, wanda ya zamanto cewa an ninka kuɗin ya kai wajen so 400, a bisa yadda muka sani cewa in dai ana so a farfaɗo daga yanayi da aka faɗa na ƙuncin rayuwa, duk ƙasashen duniya abin da suke, duk lokacin da ya zamanto cewa inflation ya yi sama, wato hawa farashi ya yi sama, to abin da ake yi sai a rage VAT, wato haraji, sai a karya haraji ya ƙasa. Amma mu a Najeriya sai mu rasa wanne irin policy gwamnati take yi. Sai ka ga gashi yau inflation ɗinmu ya kai kashi 34.90, inda ya hau ba a taɓa tunani zai hau irin wannan hawan da ya ba. Kuma gashi kuma VAT nan ma an ƙara wanda ya kai wajen kashi 400, wanda mu muke gani wannan ba a yi wa talaka adalci ba.
A zantawar jaridar Inda Ranka da Abdulsalam Muhammad Kani, wanda masanin tattalin arziki ne da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan batun.
Abubuwa guda biyu ya kamata mu laƙanto a cikin wannan abin da ya faru. Gwamnatin Najeriya tana son ta tabbatar da cewa Najeriya mun zama abin da Bature yake cewa cashless society. Riƙe kuɗi a ganka da kuɗi a hannu ƙauyanci ne yanzu a duniya gaba ɗaya. Ka san a da idan ka je ka ciri kuɗi a cikin ATM, to za ga ₦35 ne. Yanzu sai aka ce idan kuɗin da ka cira ya kai 20,000, to ka sani a ATM a ciri 100, idan ba bankin ka ba ne za a ciri 500. Kaga idan ka kalla abin da ya sa gwamnati ta bujiro da wannan abin, so take 'yan Najeriya mu saba da yin komai ko ta hanyar transfer a yi maka ko ka yi, ko ta amfani da abin da ake cewa QR code. In ka sai abu ka haska da wayarka ka turawa mutum kuɗi. To amma nan wajen wani abu guda ɗaya da gwamnati bata tsaya ta yi la'akari da shi ba, shin tsarin gudanar da bankuna a Najeriya ya gama tsayawa da kafarsa, an inganta wannan abin?
To ko me doka ta ce kan batun? Ga abin da lauyan nan mai zaman kansa a nan Kano, wato Barista Lawal Lawan Usman, ya ce.
So da haka shi zancen daga waje ka ce abin ya taka doka ko bai taka doka ba abu ne mai kamar wahala. Dole sai an je gaban kotu, ita kotu ce kowane ɓangare zai gaya mata inda aka taka, shi kuma bankin zai ce a'a, ba a taka nan ɓangare, ba a taka wannan doka ba. To a nan shi alkali zai himmatu sai kuma ya ba da hukunci.
Inda ya ga skeli na shari'a ya jirkita, ma'ana inda hujjar su tafi nauyi, to nan zai rinjayar da hukuncinsa har ya himmatu ya tabbatar da cewar lallai 'yan Najeriya su ne masu gaskiya ko a'a, shi babban gwamnan bankin Najeriya shine mai gaskiya.
Daga nan zuwa ranar da za a fara aiwatar da wannan tsarin, ana sa ran bankuna za su sanar da abokanan hulɗarsu wannan sabon tsarin don kaucewa rashin fahimta da rikice-rikice da ka iya tasowa. A nan muka kawo ƙarshen rahoton mu na wannan lokacin. Ku tara da mu a wani lokacin don jin mu da sabon rahoto. Ni Maimuna Rabi'u Umar da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa mu huta lafiya.